Maganar rufe Umaru Musa, wannan ai ba laifin gulob ba ne, laifin batir ne. Saboda me muke nufi da wannan? Shi ASUU president na Umaru Musa Yar'adua, kai shaida ne, ni shaida ne, al'umma shaida ne, ya faɗi a media cewa wanda ke wakiltar su a gwamnatin shi ya bada wannan matsalai. Shin tun da an samu canji, to ai tsakani da Allah da Annabi sai su ba da uzuri. Magana kuma zaɓen 2027, Allah dai ya kai mu lokaci. Kai ka ga wata kafa da za a yi adawa jihar Katsina? Kai ka ganta? Wannan kuma matsala ce an same ta, wanda har yayi admiring wannan mota, tun da Allah ya sa mun sauka motar Buhari, ita ce za ta ansa kuskure, amma wannan gwamnati tana ansa kuskure. Ya amsa, kun waɗi ma duniya ga matsalar ku, ya canza matsalar, to shi ba a yi mai uzuri.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafa sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai a shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni jagoran shirin Dandalin Siyasa. Shiri da ke bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu. A yau shirin ya samu bakoncin mai taimaka ma gwamna akan kafafen yaɗa labarai daga ofishin mataimakin gwamnan jihar Katsina, wato Honorable Ibrahim Ɗanmasani. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Barka ka dai.
So gashi ka kasance da mu a daidai wannan lokacin daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew. Masu kallo za su ce miki tafa da kai a cikin shirin a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To Malam Ibrahim, ka san shi Bahaushe kullum in yi magana sai ka kalle ta, ya ce zamanin iska ake cin ɗan jinjimi. Yanzu in ka riba duk kafafen sadarwa da na zamanin da ma ko waɗanne, ba abin da ke trending in ji ku tura sai kan maganar malaman jami'a. To kuma kasancewar mu muna cikin al'umma kuma muna tare da gwamnati, dole sai mun zo mun wayar ma mutane kansu, saboda ba ta yiwu a ce an bar mutane kowa yana faɗin fahimta ta. Shi a kullum in kai magana ilimi, to ilimi shine gishirin zaman duniya kuma shine ginshiƙin rayuwar duniya, kuma ilimi bai da farashi. Lallai kam abinda duk malaman jami'a suka buƙata, ni na sani, Allah ya sani, gwamnati shirye take da ta ƙaddamar da wannan abu. To amma in an samu wani tanakuri wurin aiwatar da wannan abun, to bai kamata a ce an je wannan bagiran ba. To duka sai mu ce in an ciza a busa. Na zo ne in yi amfani da wannan damai a madadin ni kaina da kuma sauran mutane masu hankali wanda suka damu da ci gaban wannan rayuwa ta ilimi a jihar Katsina, da ma iyayen yara, kai har ma da gwamnatin. Don Allah malaman makarantar nan, ku yi haƙuri ku koma bakin aiki. Allahu in sha'a, ni na san wannan matsalar taku ta zo ƙarshe. Abin da ya kamata ku duba, duk wanda ke bibiya ta wannan al'amari inda ya damu da harkar ilimin a jihar Katsina, kowa ya ga yadda shugaban ASUU na Umar Musa Yar'adua University ya fito ya faɗi nashi abin da ya mai zafi cikin zuciya, kai har ya kai wani bagire da ya tsira ma gwamnati ɗan yatsa. Amma saboda adalcin gwamnati Dikko Umar Radda ya aje abu a muhallin shi, suka ce wasuɗar da ke tsakaninsu da gwamnati su ba ta da ingancin da za ta ci gaba da wannan wakilci. Ma'ana wandan nan da gwamna ya ɗauka ya sa tsakanin su da jami'a, da tsakanin gwamnati da jami'a, wandan roba ne. Gwamna ya saurari wannan abin, ya ga lallai kam tunda wandan nan yana cin mutanen nan jiki, bari ya canza masu. Yanzu ya kawo fatari ya sa maku. Shin sabon kwamishinan nan ya zo, ko ministry ɗin nan bai shiga ba, bai gane kan yadda take ba, ba ku zauna da shi ba. To yanzu ya ilahi kun ta yajin aiki, an muku sallama gidanku, kun ruga da gudu. Shin shi sabon kwamishinan nan shi ma in ya tashi zai ta faɗi ma gwamna?
Bayan su sun ce wai tun bayan lokacin da suke kai koke-koken su wanda ke gare su na jami'ar, wanda suna kallon cewa gwamnati ta yi abin za a ce ko in kula game da koken da suke kai mata.
To Malam Ibrahim, ina son ka sani duk abin da ka gani duniya ajali gare shi. Idan Allah bai ƙari abin nan ba, shi bawa ya zai yi? Kun zo kun faɗi kokenku, kuma an anshi koken nan, kuma gwamnati za ta yi. Don haka ku masu ilimi ne, masu hankali ne, ku kuke ka ba da ilimi, ku kuke ba da hankali, ku kuke ba da tarbiyya.
To don Allah ku dubi ɗawainiya ko ku dubi halin da iyaye suke ciki, ku taimake su. Don Allah a dawo yajin aikin nan, a ƙara ba gwamnati wannan damai. Ai wannan bayai da aka zo ba magana bace ta suka. Ni da kai in an bar mu ba za mu koya ilimin nan ba. Uban yaro da uwa an bashi ba zai ba shi ilimi ba, ya ba shi tarbiyya. Su dai malaman nan ko an ƙi ko an so. To tunda Allah ya taimake mu, wannan mota da muke ciki ta Dr. Dikko Umar Radda, Allah ya sa tana jin birki, tana da trafficators, tana da rear light. Yanda kuka hito kuka yi magana, gwamnan nan ya sa ya fallasa gina, ya yi fakin, ya taka birki, ya ce ma kwamishinan nan, "Sauka, koma waccan motar, wani sabon kwamishinan ya zo ya hau." To don Allah a ce rayuwa ba za a yi mata uzuri ba, kai da za ka koyo tarbiyya da uzuri. Ai mu abin da mu yake cewa mutanen gari, ba mutanen gwamnati ba, a mutanen gari da an yi haƙuri, shi ma wannan kwamishinan sun ba su dama. Ko da yake duk abin da suka shi gwamnan ya dai daure, an dai yi setting ɗin kwamiti, an zauna da su, in Allah da za a samu mahita.
A nan yanzu tun da suka rufe makarantar, gwamnati bata ce uffan dangane.
A'a, ni nan ina da yaƙini jiyan nan gwamna ya sa kwamiti sun zauna da deputy gwamna, an zauna, in Allah ya yarda an ma kusan cimma matsaya. Da wannan ma muke kiran iyayen yara, don Allah ku fara shirye-shiryen shirya ma 'ya'yanku su dawo makaranta, a ci gaba da gashi, domin sabgar nan dai dole sai an yi ta.
Suna kallon cewar an saba yi musu ire-iren wannan alƙawurrukan, babu wani abu da ake samu na ci gaba dangane da magance matsalan.
To wannan alƙawari da aka yi masa na baya gaban ka aka yi, ai da sun yi barazanar cewa za su ta yajin aiki. Gwamnati ce to in kuka ta wannan tsari da ake cewa no work no pay, ba kan shi za a doga, kan shi za a tsaya. Suka ƙi tafiya yajin aikin sai da aka yi albashi. Shi yasa aka ce duk a kora wannan, in an diba hagu a diba dama, a kalli gwamnatin nan, a kalli al'umman nan. Su ma dai da suke da waɗannan damammakin na riƙe makarantar nan 'yan jihar nan ne. 90% na ɗaliban da suke koya a Umar Musa, suke karatu a Umar Musa, 'yan jihar Katsina ne. Don haka ni ana wa tunanin a tawa mahanga, don duk ɗan adam yana da buƙata, ko da ba su koya nan ba, jihar Katsina za su yi rayuwa. To me zai hana su kalli jihar Katsina, su taimaka ma jihar Katsina da taimakon da yaransu za su zama wani abu? Ai ba su abu samun lalle za kalla ba. Ai in a ce ni ma samu ne, Ibrahim, da baka sani ba, ni ma da ban san ka ba. Waye gwamnan Katsina? Dikko Radda. Ai ba gwamnan yake so, akwai abin da yake so wanda ya fi gwamnan da shi zai roƙa Allah ya bashi, ya nemi abin da yake so Allah ya bashi. Su ma malaman makarantar da suka karatu, ai da ba suna nan jami'ar ba. Shi yasa aka ce su yi haƙuri, sun ciza, to don Allah su busa.
Honorable SA, mutane na kallon tun da aka kafa jami'ar Umaru Musa ba a taɓa rufe ta za a ci irin wannan lokacin ba sai ƙarƙashin mulkin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, wanda kuma ana kallon cewar mutum ne wanda kuka saba ayyana shi yana ƙoƙari wajen inganta ilimi a jihar. Ya kake kallon wannan a zaɓen 2027?
To maganar zaɓen 2027, ai maganar rufe Umaru Musa wannan ai ba laifin Gulob ba ne, laifin batir ne. Saboda me muke nufi da wannan? Shi ASUU president na Umaru Musa Yar'adua, kai shaida ne, ni shaida ne, al'umma shaida ne, ya faɗi a media cewa wanda ke wakiltar su a gwamnatin shi ya ba da wannan matsalai. Shin tun da an samu canji, to ai tsakani da Allah da Annabi sai su ba da uzuri. Magana kuma zaɓen 2027, Allah dai ya kai mu lokaci. Kai ka ga wata kafa da za a yi adawa jihar Katsina? Kai ka ganta? Wannan kuma matsala ce an same ta wanda har yayi admiring wannan mota. Tun da Allah ya sa mun sauka motar Buhari, ita ce za ta ansa kuskure, amma wannan gwamnati tana ansa kuskure. Ya amsa kun waɗi ma duniya ga matsalar ku, ya canza matsalar. To shi ba a yi mai uzuri?
Ba kallon kaman ɗaliban da iyayen ɗaliban kaman ba za su kuma ba shi ƙuri'unsu ba?
A yi ai dalilin da ya sa mu muke nan, ai dole sai an haska ma ɗaliban da iyayen ɗaliban. Ai ɗaliban, ai iyayen ɗaliban ai suna da hankali, ɗaliban ma ai suna da hankali. Ai an ce masu ga matsalai kuma ce ana kan gyara. Kuma ni na gaya ma jiya da daddare na ga an zauna za a warware wannan matsala. Don haka maganar damuwa, in Allah da babu damuwa. Muna dai ƙara ba iyayen yara haƙuri cewa wannan abu Allah ya kawo ƙaddara kuma ajali ne, sai Allah ya sa an cika shi. Ba na kasu ba ne ba, kuma ba ko in kula ba ne. Saboda menene? Ai in ka kalli rayuwar Dikko Radda, ai yanda yayi ma ilimi tsakani da Allah da Annabi, ai ba ai gwamnan da yake da record ɗin da yake da shi na ilimin a jihar Katsina ba. Don haka shi mai ilimin ne, ai ba zai wulaƙanta ilimin ba. In ya wulaƙanta ilimin, ai da bai zo nan inda yake ba. Don haka shi yasa muka ce za mu yi amfani da wannan damar mun zo mu ba iyayen yara haƙuri. In Allah ya yarda Wannan dama tuƙa ce aka yi da warwara. To yanzu an yi tuƙa an tuƙi, ba wani abu. In Allah da ba muna kyauta su, kafin Monday za ka ji an ce an kira yaran nan, kowa ya koma makarantar shi.
Dama su yajin aiki ne suka tafi na gargaɗi, ba na dindindin ba, amma suna kallon cewar sun daɗe da kai kokensu, amma babu wani abu da gwamnatin ta yi.
To ai yajin aikin da suka kai, ai an ce ma an zauna za a kawo abin da Bature ke ce ma lasting solution, abu na dindindin, za a zo a zauna a yi magana a ƙare ta. Ai sun ce sun ba da saƙo, an yi ba su saƙon a baibai. To yanzu an kawo wanda zai ɗauko saƙon ya kai shi daidai yadda yake. Ai da sun yi uzuri da an kai ƙarshen wannan matsala.
Honorable SA, ya kake kallon zaɓen 2027 a irin wannan dambarwar da ake a jihar Katsina?
To 2027 dai ta Allah ce, amma ni ban tunanin akwai wata jam'iyya wadda za ta yi wrestling ɗin power da shi gwamnati ko Umar Radda ba ma dan takarai, dan ba su shirya ba. Da sun shirya da sai mu ga alama. Ai in ka ɗauki tarihin siyasa, ai shi duk dama rayuwa ana baka tarihin abin da ya gabata ne dan kai na baya ya zama izina gare ka. Ai yanzu shekara mai zuwa ake ba a shiga cikin kakar zaɓe. To mu da muka zo ga gwamnati a 2015, ai tun 2014 ai APC ta yi kakkafai har ma ta fara maganar tashi. To ita wannan ma ba a ma kyankyashe tan ba, ba a kyankyashe ta ba. To yanzu ai kaga shi ba a fara ba gora ranar tahiya. Magana ce ta shiri, ba su shirya ba. Amma dai dama ko sun shirya, shin wa za su kawo su haɗu da ɗan wasan mu? Ai ba su da wanda za su haɗa kansu da ɗan wasan mu.
Honorable SA, wani sako ke gare ka na ƙarshe, ganin lokaci yana nema ya ɗaga mana?
To alhamdulillahi, babban saƙona ga iyayen yara, babban saƙona ga malaman makarantar Umar Musa Yar'adua, tsakani da Allah, Allah ya sani kuma su ma sun sani, wannan gwamnatin tana ƙoƙari. To da Allah su ci gaba da wannan ƙoƙarin, su ɗan mara mata baya, su yi uzuri. Iyayen yara kuma lalle mun san an yi inconvenience ɗinsu na zuwan yaran su gida a lokacin da ba su shirya ba, tunda sai da aka gama wancan strike na ASUU na national kuma sannan aka zo aka yi wannan. Lalle mun san an yi inconvenience ɗinsu. To da Allah su yi haƙuri, in Allah da wannan abun shine na farko, kuma in Allah da shi ne na ƙarshe, in dai har duk kwaraɗa ne gwamnan Katsina.
Masu kallo da bibiyar mu, kun ji da tattaunawar tamu ta kasance da mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina akan kafafen yaɗa labarai daga ofishin mataimakin gwamnan jihar Katsina, wato Honorable Ibrahim Dan Masani, inda ya yi kira ga iyayen yara da su fara shiri domin mayar da yaransu makaranta, ma'ana ɗaliban da ke jami'ar Umaru Musa da aka rufe ta sakamakon wasu ƙorafe-ƙorafe da hukumar makarantar take da shi ga gwamnatin jihar Katsina. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.